Kundi ne. Kundi, kundi.
Ya Allah, ga baiwarka Rehan, baiwarka ce mai tsoronka ya Allah, baiwarka ce mai biyayya a gare ka ya Allah, baiwarka ce mai tsoron saba maka ya Allah. Ya Allah, a matsayina na mahaifinta ya Allah, na yafe mata ya Allah, ka zama shaida ya Allah. Allah ka karɓi bakoncinta albarkacin sayyidina Rasulullahi. Daga cikin azzaluman da suka kafa tarihi a duniya, da wa zan haɗa ka? Fir'auna? Hamana? Ko Lamaruzu? Ni ban yi zamani da su ba. Kashe ni nace! Rehan! Rehan!
Kundi ne.
Kowanne bawa an ce da buri yake tafiya lahira. Da a ce na mutu ba tare da na yi tozali da kai ba, da ni ce mutum ta farko da ta fara tafiya da buri mafi girman mizani.
Kada rikicewa ya sa ki je ki saba wa Ubangiji, saboda duk abin da Ubangiji ya yi akan bawansa duk ɗaya ne.
Labari ne, ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari ne. Yaya zana misalta, ku biyo don ku karanta, a misalin kadararta, yadda Allah ya hukunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kundi, kundi.
In na rasa soyayyarta zan shiga cikin damuwa, zuciyata za ta iya bugawa.
Ai ko matsala ba yanzu ka fara samunta, domin da hankali na dai ba zan ɗauki Nafisa in baka ba.
Ya za a yi muna zaman zaman lafiya da mijina ki zo ki cusa mata wata mummunar aƙida a zuciyarsa?
To me kike nufi da hakan? Kina nufin kin canza ra'ayi kenan akan alƙawarin da muka yi?
Ita mace ce, bai kamata ka biye mata har kun yi sa'insa da ita.
Ke ma kin yarda cewa Safaras mashayin giya ne?
Kai, ina Farida. Har yanzu zuciyata ta kasa aminta da abin da ke faɗa min.
Har gobe ina ƙaunar ka Safaras, kuma duk wanda ya aure ni ya tabbatar da cewa ya aure kankan jikina ne, amma ruhina tana tare.
Kundi ne. Kundi, kundi.
Ni ba mahaukaci ba. Wallahi ina da hankali, na san me nake.
Kawo ka nan da muka yi gata muka maka fa. Da yanzu kana can fa hukuncin kisa ne a kanka.
Kundi ne.
Wai lafiya kuwa? Ba lafiya. To menene? Lafiya menene? Menene? Umma kawai dan ta ganda yaya dan buda shine ta kama ta shaƙe ni.
Allah sarki soyayya, Allah sarki soyayya, zancen soyayya na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so.
Zancen so so. Ah, zancen so kenan inda rai da rabo wataran zaki gane na san ki sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki. Gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai abin da zan ci nake ta biɗa. Gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba. Ha, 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 ha. Ni ɗan garuwa ne, babbar sana'a ta kenan. Ita 'yar gidan da akwai ce, taken gidansu kenan. Yaya za a yi ta gane ni, ni ɗan yaron nan? Gashi inda nake shawagi, ai tafi ƙarfin nan. Gashi ban da kuɗi, rayuwa ta yi sauyin nan. Haka Allah yake son abinsa, zana rayu cikin ƙauna.
Baiwa Allah.
Sannu baba.
A ba haina ina wuni. Ai ina lazumi ma kika sa na katse. Wallahi kin yi kyau.
Na yi kyau kuma?
Wallahi kin yi kyau. Ya sunan baiwa Allah fa?
Ni ban fahimci fa inda maganganunka ma kwata-kwata suka dosa ba.
A kuma ni sai na wani kalama soyayya baiwa Allah san ki nake.
Kana sa'an mahaifin nawa?
Na? Wani sa'an mahaifinki duba ni fa? Haba, me na sa'an mahaifi a nan? Duba, haba. Yaro kama haka ai kin yi wallahi yarinya kamar ki ba mai bari.
Kai Audu, kai Audu, kai dai ka ji tsoron Allah. A ce kowanne lokaci ba ka da aiki sai tare yara a hanya don ka ja musu bala'i. To yana da aure. Kuma matarsa ba mutunci ne da ita ba. Dan wannan yanzu in ta ganki a nan za ta iya neman mugirbi ta girba miki wallahi. Ka rinka jin tsoron Allah.
Ɗanladi, ka fita harkata.
Ban gane fita harka.
Na gaya ma ka fita harkata.
Allah ya sa dai, Allah ya sa dai ba abin da ya faru.
Cewa yayi wai na yi kyau yana mun wa'ansu maganganu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban gane.
Ka yi kyau. Kai yanzu har an biya an amince ma ka yaba wata mace?
Kun ga don Allah ku yi haƙuri ni kawai bari in wuce.
To yayi.
Baiwa Allah. Ɗanladi.
Ye.
Ka fita harkata.
Na ƙi in fita.
To buƙatar ka ta biya.
Bukata ta ta biya na cece ka. Kai yanzu Idan na bari matarka ta zo ta san wannan ta ɗau murfin tukunya ta shimfiɗa ma ƙe ka su ma.
Na ina. Kai ka fita harkata.
An ƙi a fita.
Wallahi ka fita harkata.
Kuma Eh, ai ƙofar gidanka ne nan, amma gwamnati ma ta ga dama zai ya ƙwace gidan.
Dan haka kake zuwa ƙofar gidan na?
Ko kana da ja? Ni yanzu in na ga dama yanzu sai in je shige shige a sa na Allah in zo in ce gidanka akan hanyar ruwa yake a rushe shi.
Lalle ban san ka zama shedani ba sai yau. Za ka haɗa da gwamnati?
Baka san dai ina taimakon ka ba sai yau.
A ina kake taimako na?
Saboda iyalinka.
Wai kai ina ruwanka da iyalina ne?
Saboda ni
Wai ina ruwanka ne da iyalina?
Iya jikina.
Ka fita harkata.
An ƙya fita. Kai ba ma dan mata ne na kai ma shashashan wani waje gare ka abin da ake ma gida a rinka ma. Mu yanzu ana mana irin abin da ake ma gida?
Ɗanladi.
Mijinta ce.
Ɗanladi, wai kai ina ruwanka ne da gidana ne?
Saboda ba mai ƙaunar ka a duniyar nan sama da ni.
To ka daina. Ka daina. Kawai ka daina.
A baka biyan soyayya kai.
Eh, na ba na ƙi na biya.
To yayi. Yayi.
Allah gafara na.
Eh, a'a.
Allah ka.
A'a, kuma dai na zan shigo gidan ai.
Ka shigo? Ka shigo wannan gida.
Faɗa mata abin da aka yi.
Dan Allah, ba sai ka shigo ba. Ka biyo kuma ta nan da Allah ka manta da.
Da ka ce shege ne kai.
Wato Zi, kamar akwai abin da nake so na fahimta akan wannan lamarin.
Wani lamari kenan?
Haba Zi, sai ki ce baki san wanda nake magana kansa ba, Ismail mana.
To me ya faru kuma?
Yadda na ga kin damu a kansa mana.
To ai kai ma na damu da kai mana.
Ba dai kamar sa ba gaskiya.
Ni dai mu bar wannan zancen. Yanzu ma haka can gurin shi za mu je.
Amma ina zargin wani abu, amma ban tabbatar da zargina ba, amma ko menene dai zan gane nan gaba kaɗan.
Kai dai mu bar wannan zancen, bari sai mun ƙarasa.
Zancen soke daɗaɗa ruhi daga ban jiki sai mu bari.
Wa alaikum salam. Manya manya. Sannun ku da zuwa.
Ga guri zauna.
Bismillah. Sannu.
Ya Allahu. Ajiya anti.
A'a, siyasar.
Ya gida.
Siyasar an girma.
Anti na wuni.
Lafiya ƙalau, ina gajiya. Yaya makaranta, ya aiki?
Lafiya ne. Sannu.
A'a, su Malam Yasir an girma.
Ah, anti ban gane me yake nufi ba.
Wannan surukata ce halan.
A'a, suruka kuma anti ana zaune kalau?
A'a wallahi anti, ni abokiyar karatunsa ce.
Ah, ai ko wallahi ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Ina godiya sosai da wannan ziyara.
Allah sarki anti, wallahi babu komai, ai ni ma ƙanwar ki ce.
Ai na ji daɗi anti da ta faɗa miki, ta miki bayanin nan da bakin ki kika ji.
Wannan haka yake, gashi kuma ko ruwa ban kawo muku ba ina ta zuba.
A'a anti, ai ni ce wadda ya kamata in shiga in je in ɗebo ruwan da kaina, ai ni ma 'yar gida ce.
Ha, kin samu guri sai zubo zance kike. Kin ga sarkin surutu. Tashi mu tafi. Dama ai na faɗa miki akwai inda zan biya daga nan.
Haba Yasir, muna magana mu mai daɗi muna hira ka ce ku tashi ku tafi kamar waɗanda ake kora.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yasir.
Yaya?
Wannan fa.
Yar makarantar mu ce, tare muke karatu da ita.
Na?
Eh na san shi, tare muke karatu da shi yaya.
Mai gida lafiya kake tai musu wa'annan tambayoyi? Ko ka santa ne?
A babu komai. Bara. Yasir. Bari in shiga ina wannan.
Zancen so, zancen so.
Ni wannan abu na yaya ya ban mamaki. Kin ga ya shigo gida kuma yana tambayar wai wannan kuma ya yi
Ka faɗa. Ko kin san shi ne?
A'a, ban san shi ba.
Zancen so mara hankali na ta ya furta na sama je gaba.
Sannun ku da zuwa.
Zancen so, zancen so, zancen so.
Zauna mana.
Ya ka kashe kiɗan? Kunna mu mana, na ji ya ɗan yi daɗi kuma ka kashe.
Ba ni na ba kai ba, ni rabi shi yake yi min. Ban leƙa ɗakin ba, in ka fito na ce sannu. Dukan masoyi ne, aibinsa ban gani
Masha Allah.
Dama mun ji labari ne muka ce bari mu zo mu ga waje ya ga murna.
Eh wallahi tun jiya da na so in kira ki sanar da ke haka. Allah bai bani iko ba. Ina fatan dai hakan bai zama laifi ba ko?
Alhaji Ismail, gaskiya muna taya ka murna sosai wallahi. Waje ya yi kyau sosai.
Na gode.
Yanzu dai hankali ya kwanta tunda buri ya cika an samu abin da ake so.
Ƙwarai ma kuwa.
To, mu yanzu mun ga waje kuma waje ya yi kyau masha Allah. Mu yanzu tafiya za mu yi. Sai wani lokacin Allah ya nuna.
A haba. Ya da tafiya kuma daga zuwa sai ka ce wanda ake kore ku. Ai kwa bari ko ɗan abin sanyi a kawo ko?
A'a wallahi kar ka damu. A ƙoshe muke yanzu ma akwai ruwa a mota, kar ka damu wallahi.
Ban ji daɗin hakan ba. Amma ba komai.
Mai tafiya ta hankali zai yi guziri, zancen so faɗin sake sanyo haƙuri ko mara
Na gode.
Hambali, Akwai kura fa.
Dan Buda. Kamar ya, me yake faruwa?
Wai ka san me? Wai ina ma hukanciyar yarinyar nan? Ni fa gaba ɗaya lamuran ta fa ya ishe ni fa, ta takura min fa, tana shigan mu hanci da kuɗin dina fa.
Dan Buda, ai laifinka ne. Ya za ka bari wata kucakai yarinya ta dinga shiga rayuwarka tana takura maka?
To ai duk abin da yake faruwa ba daga laifinta ba ne, abin daga gida yake tasowa, daga gida yake fitowa.
Shit. Kamar yaya?
Eh mana. To umman ita take goya wa yarinyar baya. Wai har tana ɗaura ta akan wai zai ta amince wai zan auri yarinyar nan zan aura ita, kuma yarinyar ta je sai hauka take yi tana buga bulandar ta.
Shikenan, ashe duk abin da nake yi kallo na kake a matsayin mahaukaciya ko? Maman mu ta kira ni da matsayin bani da hankali, kai ma ka kira ni da a matsayin mahaukaciya, wasu ma su kira ni a haka. To shikenan, inda baka so na zan je na sha guba na mutu, kowa ma ya huta.
Ke wai baki da hankali? Wace irin gida ma ce ke? Guba za ki sha ki mutu?
Wallahi babu komai a ciki, shege ashe yana so na.
Shege? Ni ne shegen?
Mijina, ka yi haƙuri, mantawa ne, kuɓutar baki ne. Bari in gaishe da Umma.
Zancen so, zancen so.
Kai, hambali, bari in bi yarinyar nan gida kar ta je ta yi mun hauka. Bari in
Zancen so ke daɗaɗa ruhi daga ban jiki sai
Amma wai ni kan ya kamar tunda muka shiga gurin na ranka.
Amayya, bayan har muka fito daga wajensa muna wasa da dariya da shi.
Ai daman na san ka, sarkin musu, sai ka Musa min.
Wane na fi ki baki, ke ma ai kina da shi.
Hankali zai yi guziri, zancen so faɗin sake sanyo haƙuri, ko mara hankali zancen so ke jin wuri. Bi ta hankali da zancen so.
Yasir, lafiya na ga ka kira ni?
Hankali na ne a tashi. Na kika sa wayarki tun jiya nake kira baki ɗaga ba.
Wallahi wayar ce ba ta hannuna don tun jiya kaga ba mu da wuta ne, shine na kai ta makwabta.
Dama abin da yasa na kira ki, ina so ki faɗa min abin da baki faɗa min ba kika tafi. Me ya haɗin ki da yayana kuma me yake faruwa tsakanin ku da shi?
Amma fa ka sani tun jiya fa muka gama magana nan, nace ka je ka samu yayanka zai maka bayanin komai, na tabbata.
Yayana ba zai faɗa min abin da nake buƙatar ji daga gurinsa ba. Abin da yasa na ce so ke ki faɗa min kenan. Kusancinmu da ke ba na tunanin akwai abin da zai faru har ki kasa faɗa min. Ya kamata ki faɗa min abin da yake faruwa tsakanin ku da shi. Kar ki manta ba, tun da ya shigo gidan nan ya ganki, kuka fara wani kallon kallo, na tabbatar akwai abin da yake faruwa tsakanin ki da shi. Tabbas alamu duk na rashin gaskiya ya nuna tsakanin ku da shi. Ya kamata ki faɗa min abin da yake faruwa tsakanin ki da shi.
Babu wani abin da yake faruwa, Yasir, tsakanina da shi. Amma idan ka je ka tambaye shi zai maka bayani.
Gaskiya akwai abin da yake faruwa tsakanin ku da shi. Kuma ya kamata ki faɗa min na san meye dalilin abin da ya saka kuke wannan kallo kallon da shi. Wani laifin ya miki?
Bai yi ba. Zai dai yi, Allah sai ya tsare.
Zai yi, kuma Allah ya kare bai yi ba. To ai abin da ya so ya yi ɗin nake so na sani. Dan ni gaba ɗaya kun saka ni a duhu, na rasa gane me yake faruwa.
Ba zan iya faɗa maka ba.
Ba za ki iya faɗa min komai ba. To abin da zai faru, yana jin maganar antina. Za ki shirya ne yanzu ki zo mu tafi gida, sai mu samu antina sai ki faɗa mata abin da yake faruwa. In Allah ya yarda komai wannan zai zo da sauƙi.
Yasir, so kake mu je mu faɗa mata laifin mijinta? Ai ba zai yiwu ba. Ya za a yi mu je mu samu mijinta ya zo zai mun magana sannan kuma in je in faɗa? So kake mu haddasa bala'i tsakanin mata da miji kenan?
Ki dai daure ki zo mu je, in dai kika zo muka je komai zai warware.
Yasir, baran taɓa zuwa gidan anti zan je in faɗa mata laifin mijinta ba, ba zai yiwu ba. A bar maganan nan kawai.
To wai me yake shirin faruwa ne?
Na wuni oga.
Yau sannunku.
Yallaɓai, yau kaga mun kuma dawowa ko?
Na ga kun ƙara dawowa.
Oga, ka gane ko? Ba wai rashin fahimta ba ne, kawai wannan matar ka gane ta ranar nan ba ta da hankali ne kawai.
Allah sarki, ka ce duk ba kun fahimci juna ba kenan.
Ai abin da nake so ka fahimta oga, ba ma rashin fahimtar juna ba ne. Kwata-kwata ba ta da hankali wannan matar.
Yanzu kana nufin a haka yarinyar nan ba ta da hankali kenan?
Kaga, mu yanzu duk ba wannan ba. Ina dai fatan ka san abin da ya kawo mana.
Yanzu dai me kuke so ku sanar da ni?
A haba oga, kada a ce ka manta maganar da muka yi kwanaki.
Wace magana kenan? Ka san ni fa duk abin da aka yi shi ya kai 'yan wasu kwanaki, to manta shi nake yi. Yanzu dai wani magana kuke so ne ku sanar da ni?
Kuka ce kun zo kun yi masa bayani, ashe babu wani abu ma da ku zo ku gaya masa. Gaskiya wallahi kuna da matsala.
Oga kenan, ai dama akan maganar da muka zo muka yi maka kwanaki har muka sami matsala da wannan matar na zuwa ka ɗauke mu aiki, shine muka kuma dawowa.
Kuna da haƙuri kuwa? Kun san fa aikin nan fa sai an yi haƙuri.
A haba oga, haƙuri kuma? Ai in dai mu ne ka zo gidansa, mu ne haƙuri, mu ake kira haƙuri a garin nan gaba ɗaya.
Malam, kai nike jira, ka san ba time fa. Kai nike jira da Allah, sauri nike so nike in kama hanya.
Da Allah ka yi haƙuri. Da Allah Manu ka yi ka goge motar nan.
Yau oga, yanzu yanzu nan insha Allah zan gama gogewa. Yawwa.
Jazi, wai in tambaye ku mana. Wai lafiya gaba ɗaya na ga kun yi wani lagas kamar marasa lafiya, me yake faruwa ne? Duk jikinku ya riga ya sanyi.
To ni ma dai abin da nake so na tambaya kenan.
Wato Umar.
Ismail.
Gaskiya na fara tunanin cewa da sa hannun zai a cikin wannan lamarin.
Amma ta aka ka gano haka?
Dukkan alamu sun nuna haka.
Ismail kenan. Ai na daɗe ina gaya ma wannan magana. To amma sai kai kamar baka yadda ba.
Ba wai kin yarda ne ko kuma a yarda ne ba. Ka san ba wani abu da ake yanke hukunci cikin gaggawa. Ya kamata a ce an tsaya an yi dogon nazari a kai.
Haka ne. Wato Ismail, ina tsoron ranar da Zainab za ta gano ko kai waye. Dan har yanzu ba ta san ko kai wane ne ba. Domin idan ta gano haka, gaskiya ba za a yi faɗa mai ido ba.
Allah sarki, babu wani abu da zai faru sai alkhairi. Kada ka manta babu wanda ya san sirri na sai kai. Kuma yarda da cewa za ka riƙe mu amana ya sa hannu bayyana ma sirri na. Da haka ka daina wannan tunanin.
Ismail kenan, sanin kanka ne ka fi kowa sanin ni mai riƙe masu sirrin ka ne. Ba wanda zai sani.
Haka nake so.
Insha Allah ma Allah zai sa. Ni yanzu tashi zan yi na tafi domin ina son na kai ruwa gidan Alhaji Mutari dan lokaci yayi.
Ina ga da ka tsaya ina ganin ka zan ƙara samun ƙwarin gwiwa, ina so na yanzu sabuwar waƙa ta ba zata.
Kaga kanka ake ji dan ni tafiya ta zan yi.
Au, kaina ake ji.
Ƙwarai kuwa.
A hakan zaka zama mawaƙi?
Har ma na fika.
Da ku sake.
Ka bari duk ran da na samu budurwa a kanta zan fara yin waƙa.
Ita budurwa.
Ƙwarai kuwa.
Wanda za a sha fama.
Mai kyau ma kuwa.
Allah ka fita.
Amin.
Asiya, dama ina son za mu yi wata shawara ne. Anya wannan kawai taki Suwai ba, ba za a haɗa aurenta da yayanki ba? Na ga ba ta da matsala yarinya.
Eh, gaskiya Suwaiba ba ta da wata matsala, Umma. Ni ma gaskiya wannan shawarar za ta to, amma kuma Umma matsalar ɗaya ce ai. Yaya ai ba zai yadda ba.
Ai kin san abin hikima ne. Saboda ni wannan mahaukaciyar yarinya nake son ai wannan abun a huta.
Gaskiya ni kaina Umma da zan ji daɗi wallahi, Suwaiba ba ta da wata matsala.
Na taɓa na ji. Na taɓa na ji da samarin kakata sun ce ni suke so.
Ma.
Na'am. Kai, wai kuɗi kai ne kake mu wannan biri-biri ɗin haka?
Wai ba ku ga wata ta shigo gidan nan ba?
Kamanya.
Wace yarinya?
Yanzu fa kurin muna tsaye fa da ni da Ambala a waje fa. Muna magana sai na shiga ɗakin sanja riga kurin na ga wata yarinya ta shigo gidan nan a guje fa.
Ba wanda ya shigo.
Ba wanda ya shigo.
Ba wanda ya shigo.
Na ce maka ba wanda ya shigo. Ni ban ga kowa ba, banda kai yanzu da ka shigo min kake wani biri-biri da kai. Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya yaron nan ba motsi a cikin kwakwalwarsa kuwa?
Umma, anya ba a daki yaya aka ba kuwa?
Da alama.
To amma Umma, haka za a yi auren?
Kin san me? Dole in kai yaron nan asibiti, likita ya caje mun kwakwalwarsa, ya ga kwakwalwarsa me yake cikinta. Amma abin nan nasa fa yayi yawa dan buda.
Auwalu Auwalulu, Auwalu mai wanki da guga, Malam Auwalu a gurinka na zo.
Ke kuma baiwar Allah daga ina?
Daga wani gari mai nisa, sai gashi na sauka daidai inda nake son in sauka.
To amma waye kwatanto miki gurina?
Mijina ne ya ce duk lokacin da nake neman shi in zo nan zan same shi.
Mijinki kuma?
Eh mana, ko ban kai ba ne.
To amma wane ne shi wannan mijin naki?
Ɗan Buda.
Ɗan Buda kuma?
Eh.
Kai, kuma fa sai na ga kun dace da juna.
Allah.
Wallahi yanayin na kuma iri ɗaya. Amma dai yanzu duk ba wannan ba, me yake tafe da ke ne?
Ya ce ne in zo ka koya min wanki da guga.
Wanki da guga kuma?
Eh.
To shikenan, amma yanzu kin san me zai faru? Ki je gida zuwa gobe sai ki zo, insha Allah zan koya miki wanki da guga.
Allah za ka koya min?
Insha Allah.
Na ji daɗi, Auwalu mai wanki da guga.
Kai. Shi kuma ɗan Buda a ina ya ɗebo wannan baiwar Allah?
To, ga ta nan dai zubinta zubinsa.
Kuma fa wallahi sun dace da juna sosai.
Wallahi kuwa.
Aga, bari in koma in ci gaba da aiki.
To, tunda na zo kin yi shiru baki ce komai ba.
Ba komai.
Ta ce ba komai, ke ma kin san akwai abin da yake faruwa. Ai ba haka kike rayuwa ba.
Gaskiya matsalan ba nawa ba ne. Matsala ne daga ni har kai muke ciki.
Matsala kuma da ni da ke a ciki? To me yake faruwa kenan?
Abba ne ya samu Umma. Yake ce mata wai tunda ya ga mun fahimci juna yadda muke tafiyar da rayuwarmu da ni da kai. Kawai ka turo da iyayenka a yi magana.
A'a, ban gane na fito ba. Na fito daga ina?
Wai ya ga yadda muke tafiya shi ya ɗauka soyayya muke.
To ke kin faɗa abban cewar aure soyayya muke yi da ke?
Gaskiya ni ban faɗa musu ba.
To ya za a ce in fito bacin ke akan ki kanki kin san ba soyayya muke ba. Ko na taɓa cewa ina son ki, ke kin taɓa cewa kina so na? Ba wanda ya taɓa furta wannan kalaman a tsakaninmu.
To ai da ni da kai ne muka san haka, su ba su san haka ba.
A'a, wannan ba hujja ba ne. Ai a lokacin da Abba ya ce ya kamata na turo, sai ki faɗa mai Abba ni da shi ba soyayya muke ba, ko shakuwa muka yi da juna.
Haka ne, ni na san ba soyayya muke ni da kai ba. Amma su ai yanzu ba za su taɓa fahimtar haka ba. To, shi yasa ni yanzu na kira ka don ka sama mana mafita.
Mafita ɗaya ce, kawai idan kin shiga gida ki samu Umma ki faɗa mata ni na zo mun yi magana da ki. Kuma daman tun da ni da ke ba soyayya muke ba.
Shikenan, zan yi ƙoƙari in faɗa mata.
Shine kawai gaskiyar abin da ya kamata ki. Gaskiya ki same ta jiya kuka gobe ni zan zo sai na ci.
To amma shikenan dai ba damuwa. Allah ya kai mu gobe.
Mai tafiya ta hankali zai yi guziri, zancen so faɗin sake sanyo haƙuri, ko mara hankali zancen so ke jin wuri. Bi ta a hankali da zancen so ga wuri, zancen so ka tattago bi ta da haƙuri, sai ki agaji ki karɓe shi da uziri.
Ai Ismail, dama ana ganin ku.
Ga zahiri.
A yau din.
Alhamdulillah. Sannun ku.
Kai, in zan yi hukunci ka dinga ɗan ja baya. Kai, watan da na hana ka ka zo gurin ƙanwata shine ka haɗa kai da waɗannan garorin za ka zo ka ci mutunci na? Kai ni za ka shiga gona ta? Ka ɓoye wayar ma yake. Ai ka gaya mai ba ma Musa wallahi, amma muna zubarwa, za mu kashe, za mu bazar, kuma za mu aika. To da kake naɗa hannu uban me za ka aikata?
Yawa anti B shine wanda nake faɗa miki, na je wurin ƙanwarsa ya biyo ni ya ci min mutunci. Ya fafatike ni na baro gidansu da gudu.
Allah sarki soyayya, ah, Allah sarki soyayya, zancen soyayya na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Ah, zancen so kenan, inda rai da rabo wata ran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki, gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba.